Wane ne angon haka?
Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim ya aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan aurar da 'ya'yan shi kafin ya rasu. So dukansu tun lokacin da ya rasu kowace ta yi alkawari in Allah ya daga lokacin da aka yi 40 ɗin nashi, kowace in Allah ya da one by one za ta fito da miji ta aure. Sai aka fara da babban, shi ne ya kai ga yanzu. Na ga kai mai yanzu kwana 10 kenan da yin 40 ɗin shi. Ne aka yi na Rahaman yanzu, aka fara da ita yanzu.
Sadakin auren?
300,000.
₦300,000. Wane ne angon haka?
Suka fitar da hotonsa ba official dai, wani bawan Allah ne dai. Sunansa Ibrahim, Malam Ibrahim.
Yawan fans ɗin Rahama, wato magoya bayanta, sun yi mamakin wannan sanar da ranar aure babu ma sanarwa haka. Mecece hikimar yin shi a asirce misali?
Eh to, ka san yawanci yanzu yanda rayuwa take, abubuwa sai a hankali da sauransu, da maganganun mutane da abin da ma wani ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya je ya riƙa magana yanda da wanda bai sani ba da wani kawai na bakin ciki da nuna ba ma ya san hasada ko wani abu zai so haka ya faru. So shi yasa muka lulluɓa abin, ba mu bari kowa ya sani ba sai ranar da aka daura officially, sai a yi posting yau an daura aure kamar yacce aka yi yanzu haka kenan. Abin da ya faru kenan, saboda yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba duka. Na ga iya family ne kawai muka san da magana, sai dai wanda dai ba za a rasa ba, sai kuma waliyai.
Kenan ba daga zuwa nema ne aka ɗaura ba, an ɗauki lokaci ana nema.
Eh, an ɗauka lokacin ana nema, sannan kuma da yan uwan nashi shi da yan uwan namu mu kowanne duka an ɗan sassan juna, so ana dai communicating na yan uwa sama sama haka kafin aka zo ya zama official.
Wannan ɗaurin auren ya zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara yaɗawa ake cewa kanwar Rahama Sadau ta yi aure haka, to kuma ba abin nan haka. To shi yaya gaskiyar wancan batun na kanwata ita?
Eh, dama ai diversion aka yi, aka ɗan yi diverting magana saboda mun ji maganar na Rahaman yana ɗan fara fita kaɗan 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 kaɗan. To sai muka yi diverting, sai aka sa wancan ta ɗan ta yi aure, sai posting ita da kanta a zuwan ta yi aure waye waye, amma dai wasa ne dai kawai da prank haka ta yi, irin yadda ake yi na yan content creators da waye waye, kawai dai prank ne da sauransu ta yi. Aka ɗan yi diverting hankalin mutane kar su gane ga asalin wacce za ta yi auren.
Wanda irin farin ciki kake ciki yanzu da 'yar uwarka ta yi aure?
Ai na ba ma misalta, saboda na fi kowa farin ciki, saboda ina ɗaya daga cikin wanda muke zama mu yi shawara da ita akan abin, kuma nake ba ta ƙwarin gwiwa da kuma gaskata mata cewa shine daidai abin da ya kamata tun ma mahaifinmu na da rai kafin ya rasu ne.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Aliyu, wanda aka sani da R9. Hotuna na suna ta yawo, suna ta yawo, suna ta yawo. Ba ma nawa ni kaɗai, wani da yawa akan na aure Rahama Sadau, na aure Rahama Sadau. To maganan gaskiya ƙarya ne. Wannan hoton da kuke ganin tsohon hoto ne, shekara wurin 6 kenan da yin wannan hoton. Saboda kowa ya san yadda nake da Rahama. To mutane sai su ta jita jita, ai na aure Rahama, na aure Rahama, ana ta sa hotuna. To gaskiya ƙarya ne. Wanda Rahama ta aura ba ma ɗan ƙasan nan bane, Chinese ne. Chinese ne. Allah da next month kowa zai gan shi. Sunan shi Chahen, sunan shi Ichahen, dan China ne. In Allah da kowa zai gan shi. To maganan gaskiya ban aure Rahama ba, ƙarya ne. Duk wani jita-jita da ake yi ƙarya ne, na sauran hotunan jama'a da ake ta saka duk ƙarya ne. Wanda fatan da muke, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. Na gode. Daman na ce bari sanar da al'umma, kowa da kowa ya ji. Eh, na gode.
Danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.